Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da nake kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu ta yau, gwamnatin jihar Zamfara ta hana sarakuna naɗin sarauta ba tare da amincewarta ba. Za kuma ku ji cewa Bola Tinubu ya ce Shettima shi ne ya fi cancantar mara masa baya. Har wa yau, saboda rashin albashi, malamin kwalejin kimiyya ya zama kwandastan bas. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Mali ta kori kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya, inda a fagen wasanni kuwa Super Falcons ba ta yi atisaye ba a ranar Laraba. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakku su daki-daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya hana sarakunan jihar naɗin sarauta har sai sun samu amincewar gwamnatin jihar. A wata sanarwa da mai taimakawa gwamnan kan kafofin yaɗa labarai da sadarwa Zailani Baffa ya fitar, gwamnan ya ce daga yanzu an umarci duk sarakuna da hakimai da dagatai da ke jihar da su nemi amincewar gwamnatin jihar kafin su naɗa kowa a kowane mukami na sarautar gargajiya. Sanarwar ta ci gaba da cewa umarnin ya zama wajibi ne domin kaucewa gurɓata tsarin sarautar gargajiya. Daga yanzu babu sarki ko hakimi ko dagacin da zai naɗa kowane mukamin sarauta ba tare da samun amincewa da sahalewar gwamnatin jihar ba. Bin wannan doka ya zama wajibi domin kuwa gwamnati ta tanadi ƙwaƙƙwaran mataki ga duk wanda ya saɓa dokar, in ji sanarwar. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta amince da bayar da dala 61,400 da muƙaddashin kwamishinan 'yan sandan da aka dakatar Abba Kyari ya bayar a matsayin cin hanci ga jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA. Mai shari'a Emeka White a ranar Laraba ya amince da waɗannan kuɗaɗe a matsayin hujja bayan hukumar NDLEA ta miƙa su ta hannun shaida na uku Peter Joshua. A ranar 22 ga watan Fabrairu ne aka gurfanar da Kyari tare da ACP Sunday Ubuwa da ACP Bawa James da Speto Simon Agarbe da John Nuhu, yayin da aka ce SP John Umaru ya gudu. A zaman da aka ci gaba da sauraron karar, Joshua, wanda Speto ne a hukumar yaƙi da fataucin muggan ƙwayoyi wanda ke aiki da hukumar sa ido kan laifuka da leƙen asiri na hukumar ta NDLEA a Lagos, ya shaida wa kotun cewa an miƙa masa kuɗin ne a ranar 25 ga watan Janairu bayan ya yi gwaje-gwaje na farko akan hodar Iblis ɗin. Hukumar ta NDLEA ta ikirarin cewa ta samu faifan bidiyon da ke nuna Kyari yana tattaunawa kan dala 61,400 a matsayin cin hanci da masu bincikenta domin hana gwajin kilomitar 17.55 na hodar Iblis. Wannan wani ɓangare ne na hodar Iblis mai nauyin kilogram 21.35 da masu laifin suka shigo da su cikin ƙasa a filin jirgin sama a Akanu Ibiam da ke Enugu a tsakanin ranakun 19 zuwa 25 ga watan Janairu. Shaidan ya kuma bayar da wasu jakunkunan hodar Iblis guda 24 da aka kawo gaban kotun da ƙarin kwalin hodar Iblis guda uku da kuma ƙarin wasu 12 da aka ɗaure daban-daban a cikin leda. An ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 30 ga watan Agusta mai zuwa. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana tsohon gwamnan Borno Sanata Kashim Shettima a matsayin wanda ya fi cancantar zama mataimakinsa a zaɓen shekara mai zuwa. Tinubu ya shaida wa taron gabatar da wanda zai mara masa baya cewar rayuwar siyasar Sanata Shettima ta bayyana shi a matsayin wanda ya cika dukkan muradun da ake buƙata wajen ganin jam'iyyar APC ta samu nasarar zaɓen shekarar 2023 da kuma zama mataimakin shugaban Najeriya. Dan takarar ya ce ya kammala shiri domin wannan tafiya kuma yana farin cikin zaɓen abokinsa kuma ɗan uwa Sanata Shettima a matsayin abokin tafiya. Tinubu ya ce ya karanta rubuce-rubuce da ƙorafe-ƙorafen da jama'a ke yi akan zaɓen Shettima, kuma a matsayinsa na mai bin tafarkin demokuraɗiyya da kuma neman ci gaba, ya fahimci matsayin da wasu jama'a suke gabatarwa kuma yana mutunta su, amma kuma yana da yaƙinin cewar bai yi kuskure wajen zaɓo tsohon gwamnan Borno domin mara masa baya ba.
Dan takarar ya ce yana nan a tsaye akan manufofin da aka kafa jam'iyyarsu da kuma bambancin da ke tsakanin jama'ar ƙasa, saboda haka suna buƙatar nasara domin samar wa ƙasar nan ci gaban da ake buƙata. Tinubu ya bayyana manufofin da ya sanya a gaba wajen zaɓin waɗanda yake aiki da su da suka haɗa da ƙwarewa da fasaha da kuma ƙauna da gaskiya da amana da adalci da kuma buƙatar yin fice cikin ayyukan da suka sa a gaba. Yayin da rahotanni ke nuna cewa gwamnatin tarayya na shirin ƙara wa malaman jami'o'in ƙasar nan albashi wanda zai kai ga ruɓanya musu abin da suke ɗauka yanzu domin ganin sun koma bakin aikinsu. Ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in da ake kira SSANU ta ce ba za ta yarda da duk wani yunƙuri na bambanta albashi a cikin jami'o'in Najeriya ba. Wata sanarwa da shugaban ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in Farfesa Muhammad Ibrahim ya fitar ta ce za su ɗauki duk wani matakin da ya dace wajen ganin ba a bambanta albashin ma'aikatan jami'o'in ba, kamar yadda ake tattaunawa da kwamitin da ke sasantawa da ƙungiyar ASUU da ke ƙarƙashin jagorancin Farfesa Nimi Briggs. Ibrahim ya ce suna iya zuwa kotu domin kare haƙƙoƙin mambobinsu da kuma tabbatar da cewa ba a samu bambancin albashin ba, ganin irin labaran da suke samu a kafofin yada labarai dangane da shirin ƙara malaman albashi. Shugaban ya zargi kwamitin gwamnati da nuna bambanci tsakaninsu da malaman jami'o'in da kuma ƙin ganawa da su, kamar yadda ya gana da shugabannin ASUU har sau 10, saɓanin tasa ganawar sau biyu kacal. A ranar Laraba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa ministan ilimi Adamu Adamu wa'adin makonni 2 wajen ganin an sasanta da ƙungiyar ASUU domin kawo ƙarshen yajin aikin watanni 5 da malaman ke yi yanzu haka. Malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Captain Elechi Amadi da ke Fatakwal, Zo Tamuntone, ya koma yaron motar bas don tsira saboda zargin kin biyan sa albashin da hukumar makarantar ta yi na tsawon watanni 6. A wata sanarwa ɗauke da sa hannun rijistaran makarantar Chris Woke ya ce kwalejin ta nisanta kanta daga zargin da ake yi wa Tamunotonye na yin lalata da wata ɗaliba mai aji wacce take aji na biyu a matakin digiri, wanda sakamakon hakan ta yanke hukuncin dakatar da shi na tsawon watanni 3 har sai an kammala bincike. Amma a hango Tom Nonte a cikin faifan bidiyo yana loda fasinjoji a cikin bas yana kiran wuraren da za a je. An gan shi sanye da bakin wando da farar riga yana sanar da inda motar za ta nufa. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na kwalejin Benson Wakere, ya tabbatar da cewa ya ga bidiyon Tom Nonte yana yawo a yanar gizo yana aiki a matsayin kwandastan bas. Wakere ya ce ya sanar da mahukuntan makarantar game da lamarin, amma yana jiran izini kafin yi magana akan batun. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, gwamnatin mulkin soji ta Mali ta umarci kakakin rundunar wanzar da zaman lafiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ya fice daga ƙasar cikin sa'o'i 72. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta zargi Olivia Salgado da sanya wasu jerin bayanai da ke naƙasu ga hulɗar diflomasiyyar ƙasar a shafukan intanet. Gwamnatin ta ce ya yi kalaman da ba haka suke ba, da cewa an sanar da hukumomin ƙasar game da zuwan sojoji 49 na ƙasar Ivory Coast. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin sun je Mali ne domin tallafawa dakarunta na zaman lafiya, amma kuma gwamnatin ƙasar ta ce bata san da zuwansu ba. Saboda haka ta kama su a matsayin sojojin haya ta kuma tsare su da niyyar gudanar da binciken shari'a a kansu. A fagen wasanni kuwa, 'yan wasan tawagar mata ta Najeriya sun ƙi fita filin atisaye a ranar Laraba, kwana guda gabanin wasan neman mataki na uku a gasar cin kofin Afirka ta mata da ke gudana a Morocco. Jagororin Super Falcons a Morocco ba su bayyana dalilin da 'yan wasan suka ki zuwa atisayen ba da ya kamata su yi a Moulay El Bachir da ke Casablanca. Sai dai majiyoyi da dama suna cewa matsalar rashin yin biyan alawus ce ta hana su zuwa atisayen, to sai dai ba a tabbatar da hakan ba. A ranar Juma'a ake saka ran Super Falcons za ta buga wasanta ne neman mataki na uku da ya kamata ta yi da Zambia. A ranar Litinin Falcons ta buga wasan dab da ƙarshe da mai masaukin baki Morocco, wadda ta yi nasara akan Najeriya a bugun fenalti da ci 4-5 bayan da suka tashi 1-1. Matsalar rashin biyan alawus zai ba bakon abu ba ne a wajen 'yan wasan Najeriya, ƙasar da tafi kowa yawan lashe gasar ƙwallon ƙafa ta mata ta Afirka a tarihi. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kama ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin ne sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da biyan shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu at Unity TV.
A madadin kwa da kowa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau, Suleiman Hassan, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar 20 TV ya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.